Mun zo ne a gurguje a gurguje mu yi kira da kai cewa wannan jagwalgwalen da ake yi a cikin PDP, People Democratic Party, ba dan ba ma son PDP ba, da mu aka yi PDP, kuma ba mu da jam'iyyar da ta wuce PDP, kuma da alherin da muka samu a PDP muka same shi. Amma our dream na taimakon Katsina da 'yan Katsina cannot really be actualized a cikin wannan jam'iyyar. Shine muka zo muke kira ga Injiniya Muttaka Rabe da yawa Allah da manzon shi ya karɓi wannan kira na uwayen ƙungiyoyin nan cewa yin wata jam'iyya wadda ya san za ta yi mashi adalci, ya fito ya taimaki mutanen jihar Katsina. Duk wanda ya san Injiniya Muttaka Rabe Darma ya san cewa Injiniya Muttaka Rabe Darma ba yana siyasa bane don kuɗi, kuma baya siyasa ta daɗin baki irin wadda aka sani cewa za a yi maku famfon fito da famfon hura. Shi ya sanya ya fito ya ce kuɗin fom da aka sa na PDP 21 million naira sun yi yawa. Ga waɗanda suka yi sayan nan ma suna ta da na sani, suna ta Allah ya isa, ba amma kai ga zuwa ko ina ba. Muna tare da su a lambun ɗan inda ake saka su, suna Allah ya isa, ba ta ga zuwa ko ina ba. 21 million naira ta yi yawa a jam'iyyar opposition, inda ba sata za a je a yi ba. Kuma mu da dalilan da ka bada, alhamdulillah, mun gamsu, kuma mun ji daɗi yadda ka ce a wannan 21 million da ka faɗi cewa ta yi, ka faɗi cewa ra'ayinka ne ka faɗi, ba wai ra'ayin al'umma jihar Katsina, a ra'ayinka ne, isa personal opinion ka faɗi cewa kuɗin da aka sa a jam'iyyar opposition 21 million naira sun yi. Muna tare da kai kuma muna goyon bayan ka, kuma muna kira ga Injiniya Muttaka Rabe Darma da yawa Allah da manzon shi ya zo ya nemo ta jam'iyya. Za mu iya ka ƙoƙarinmu wurin goya masa baya at all cost, mu taya shi mobilization, mu taya shi gaya ma duniya wa Injiniya Muttaka Rabe Darma. Kuma in zai yi takarar, ya yi takarar da za ta taimaki mutanen jihar Katsina gabaki ɗayanta. To kuma takarar da za ta taimaki mutanen jihar Katsina gabaki ɗaya ta ce takarar gwamna. Idan aka kalli shekarun Injiniya Muttaka Rabe 50 da kaza, to sai yaushe? Sai yaushe? Wallahi tallahi, ni dai a sani na, iyaka sanin da ne, kuma zan iya rantsuwa har ga Allah duk da ina azumi, ni dai sanin da ne mu Injiniya Muttaka Rabe Darma yana siyasa ne dan 'yan Katsina, ya fidda su daga halin da ake ciki. Ni dai iyakacin sanin da ne. Inda kuɗi ake nema, injiniya ya san inda zai je nemi kuɗin, kuma ya zama money monger, kuma ya zaman shi Abuja, ba uban da zai dame shi, kuma ya shiga cikin capitalism. Sannan kuma shi ba yana takara bane na ka je ka sai form, idan Atiku ya bada kuɗi 2 biliyan naira a raba, shikenan an raba, ita zagin ku, ai dai zagin na sati 2 ne. Wannan ya ɗauki miliyan 1000, wannan ya ɗauki miliyan 500, wannan ya ɗauki miliyan 100. Ba irin wannan siyasa yake. In ita yake, shi ma sai ya je a PDP din ya sai form na 21 miliyan naira. Ya san an gama dole an Atiku ya bada kuɗi a mai campaign, tunda ba da za a yi ba, ya san definitely, definitely shi ma zai samu akalla miliyan 200. So ba irin wannan siyasa yake. So kuma a namu tunanin, muna yana ne global civilization, civilized world, kuma muna cikin global village. Muna ganin yanzu talaka is high time ya gane wace jam'iyya kamata ya je zaɓi mutumin kirki. Yanzu mutum ne kawai za a zaɓa, saboda jiya dai mun gani babu kuɗin da ba a bada ba, ba su yi amfani ba, ba influence ba ya amfani da shi ba, kuma bai yi amfani ba. Ni da iyakacin sani na, a ward ɗin da ne zaɓe, babu inda na ga jam'iyyar da ke mulki ta samu nasara. Ana ta defeating ɗinta, ana ta defeating despite vote buying da aka yi, amma still mutane sun yi resisting. So muna sa ran ga in Allah ya kai mu zaɓe na gaba, in Allah ya so ya yarda, because kowa duk wanda ke nan fa ku sani bai kai kwana 60 ba fa a fidda ɗan takara na koma wace jam'iyya. Bai kai 3 ga watan June INEC ta bada kowace jam'iyya ta hito ɗan takara. 3 ga watan June, yanzu muna April, muna wurin 11. 3 ga watan June, April, May, June, June ɗin kuma 3 ga watan. To, first week of June, kowace har shugaban ƙasa sai kowace jam'iyya ta bada ɗan takarar ta nan da kwana 50. So mu mun ga mun so dama mai irin wannan abin tuntuna, Allah bai yarda ba. So yanzu mun samu permission na Injiniya Muttaka Rabe Darma cewa a madadin ƙungiyoyin matasa na jihar Katsina gabaki ɗayansu, na akwai babu ƙungiyar da babu, da ta manoma, da ta 'yan makaranta, da ta lauyoyi, da ta malaman asibiti, da ta talaka, da ta ma'aikatan gwamnati, da na manoma rani, da har da ƙungiyar malamai, ga ta nan ulama, ga ta nan ta zo, ita ma ta samu wakilcin wannan. So mun zo mai kira ga wannan bawan Allah da yawa Allah da manzon shi ya fito ya nemo ta jam'iyya, ko ma wace jam'iyya ce wadda ya san za ta yi mashi adalci kuma za ta yi jihar Katsina adalci, ya fito ya takara ta gwamna wadda za ta taimaki al'ummar jihar Katsina gabaki ɗayanta. Da haka ne nake cewa kan in cika ku da surutu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amma kafin in zauna, with your permission, Injiniya Muttaka Rabe Darma, zan nemi shugabanmu mai ba mu shawara ta ɓangaren addini kuma shugaban Council of Ulama na Katsina Local Government domin ya tashi shi ma ya ɗan Ce ɗaya ya mu bashi kamar 3 minutes zuwa 4 minutes ya faɗi albarkacin bakinsa.
Gaskiya, a farahana bi ma'ana na ji daɗi kuma ne murna da wannan kira da kuma shi Shehu ya gayyace mu, kuma na yi ƙoƙari da akwai inda muke tafsirai kusan yanzu dai mun uzuri wani wuri muka ce za mu zo nan wurin. Alhamdulillahi, Alhaji da kuma ni ba sananne ba ne ba gare shi, amma shi ni ba sananne ba ne gare shi, amma shi sananne ne gare ni. Tun baya wata tahiya da aka yi, akwai abokina Hassan Muhammad Darma, classmate ɗina ne, tare shi muka karatu a Government College tun wajen 1982 muka gama 87. To alhamdulillahi, a Muttaka Rabe Darma mutum ne wanda yake Allah Ta'ala ya yi bayani akan cewa i'malu fa sayarallahu amalukum. Duk abin da za ka yi don Allah, ka yi shi don Allah. Idan Allah zai gani, zai sa mala'ikun shi gani, ya sanya bayan Allah su gani cewa ɗin kayi. Tun ba kai ba, duk irin yadda ka so a hidi kayi, Allah bai gani ba, zai sa mala'iku su gani, bayan Allah su gani ba a hidi. Ban mantawa a gwamnatin baya irin gudunmuwa da abubuwa wanda ya kula da makarantun islamiyu da makarantun allo. Muna zaune a makarantunmu na allo, za mu ga saƙo a ce gashi daga wani mai addu'a, mai uwaye addu'a, mai mashi addu'a. Kuma a wannan lokacin misali duk inda ake so addu'a ta yi tasiri an kai, kuma abin da duk ake so a samu an samu, alhamdulillahi. Daga bayan wannan lokacin ni ina ga babu wata jam'iyya ko wani ɗan siyasa wanda ya ƙara waiwaya. Har wata yaudara ma aka yi mu bayanin aka tara duk makarantun allo da na islamiyya masu rijista, kusan kwanan mu 4 ana wannan aka gama tattara sunayensu. Har yanzu ba wanda aka kira. Mutumin da ya kula da addini, addinin Allah da bayan Allah masu addinin, yaushe za a ce ya kasance a duniya ya zama ya wahinta? Allah ba zai taɓa na. Ai Allah ce shi ba a zalimi bane ba, kuma baya zalunci, ya sanya zalunci a kanmu abin haramtawa ne. Taimakon Allah kana tare da shi. Wannan kira da wayannan kungiyoyi suka haɗu suka zo suka ce a yi, kira ne wanda yake mai ma'ana, saboda shi babu wani abu wanda yake permanent a ce abu kaɗa kaza nan za ka tsaya. A'a, ita ƙasar Allah yalwa gare ta, babu wanda ya taɓa canza wani wuri ko ya wani wuri. Allah yana kallon zuciyarka ne, ba wai siffar jiki ba ko riga ba ce. A'a, idan zuciyarka tana da kyau, wallahi duk inda ka tasama kana tare da taimakon Allah, kuma taimakon Allah na tare da kai. Muna ma wannan kyakkyawan zato. Bayan wannan, game da abubuwan da suka shafi al'amura na addini, ko a Umaru Musa University, ban manta wata shekara na a lokacin da a Department of Arabic and Islamic Study a Umaru Musa, a lokacin nan ka sayi littattafai na miliyoyin kuɗi na manya-manyan kamfuna, tunda ina ga rijista da aka yi na littattafan, ina ga da ni da wasu daga cikin mutanen ka muka zauna muka yi wannan, wanda littattafan manya-manyan littattafai daga tafsirai da sauran abubuwa da na littattafan addini, wanda in an ce ma ka je kasuwa ka samu su, wallahi ba ka samu su. Amma wannan abubuwa an kai su a makaranta kuma ana ta karatun addini da shi, an taimaka mu bayan Allah. To saboda haka wannan kira da wannan kungiyoyi suka haɗu, muna fata Alai Muttaka Rabe Darma ka kalli wannan kira da zuciya zuciya guda. Saboda haka inda duk katai, wallahi ba mu kokwanto kana tare da taimakon Allah, Allah zai taimake ka. Kuma wannan tahiya ta kama nema addu'a in and out, ma'ana a cikin almajiranmu yara waɗanda muke tare da su, da kuma lokacin da muke manajatinmu da Ubangijinmu. In Allah ya yarda mu muna tare da kai 100%. Da fatan Allah ya maka jagoranci, kuma wannan kira da aka nema Allah ya sa ka karɓa. Eh, alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Injiniya Muttaka Rabe, masu girma shugabannin ƙungiyoyin jihar Katsina daga kowane ɓangare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika wannan kira kira ne wanda kusan haɗuwa ta zo daidai da zama. Wato a halin da jihar Katsina take ciki, Kamar yadda Kwamarar Shehu ya yi jawabi, jiha ce wadda Allah ya wadata ta da manya-manyan mutane masu ilimi, masu jajircewa, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen gina al'ummar jihar Katsina. Sai dai da dama daga cikinsu sun ɓoye kawunansu. Injiniya ne kaɗai ya bayyana wanda ake kallo a halin yanzu, kuma yake zanne cikin al'umma. To, idan ya kasance mun yi sakaki ko mun sa ido ko mun runguma hannu, ba mu zo muka jajirce muka tabbatar da ya hau bisa layin da ake so ba, an ceci al'ummar jihar Katsina, mu ma muna da laifi daga cikin mutanen da Allah ya wakilta a kawo ma al'umma sauƙi, saboda mun zo ne a matsayin wakilcin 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 mutanen da muke jagoranta a jihar Katsina daga kowane ɓangare, saboda kowace ƙungiya tana da shugabanninta, tana da structure ta ƙananan hukumomi 34. To kaga kenan muna magana da yawun duka al'ummar jihar Katsina, musamman matasa. To daga ƙarshe dai ina fatan injiniya, na san dai mai saurare ne, kuma idan ya saurara zai tausaya, kuma idan ya tausaya za a dara cikin ikon Allah. Cikin ikon Allah na san zai ansa wannan kira, kuma al'ummar jihar Katsina za su shaida kuma za a yaba. Kuma mu ma muna masu fatan Allah ya sanya mu cikin alkhairan da ya tanada ga duk mutanen da suka jawo alheri ga al'ummar jihar Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To, magana gaskiya, hanya ta haɗin kan matasa ita ce babbar filuwa, tunda matasa mu ne in social media, mu ne in aka je kamar Abuja Convention ko wani wuri mu za ka gani. Kuma mu gwamnatin ke caccaka, tunda yanzu mu ke zanne gida, ba mu zuwa makarantu. In ma kayi makaranta za ka dawo gida ka zanne. To wannan magana, wannan abu na farko shine wanda ya kamata mai girma injiniya ka tunkara, yana za ka haɗa kan matasan. Dalilin da sa ne wannan magana shine saboda in yanzu ka koma, misali ka koma wata jam'iyyar APGA, ba lalle ba ne shi su wannan matasan su san muhimmancin ka. Dalili ko shine, bari mu dan bada misali. Akwai wani wata magana da Robert Mugabe ya taɓa yi, wadda ke cewa yana zanne wata rana sai ga mahaifiyar shi tana tsinci wake a lokacin za ta yi sanwa, tana watsar da shi wuri mai dan lambu-lambu. Ya ce bai magana ba, sai wani lokaci bayan damana ta zo sai ga wannan waken da take jefawa shine ya bullo, har take kuma yin wata miyar da shi. To don haka sai lesson ɗin da ya ɗauka, duk yadda mutane irin ke kallon rashin amfanin ka cikin al'umma ko wani abu, akwai lokacin da su da kansu za su ga wannan shine za mu yi amfani da shi. Sannan magana ta biyu, mai girma injiniya, akwai magana koma jam'iyya. Yana da kyau, mai girma injiniya, duk inda mutum zaya ya san daga ina yake, ina zaya. To shine abin da ke baro mutanenmu ko matasa yan uwanmu. Da haka ina mai ba mai girma injiniya shawara, inda za ya tabbata ya sa nazari ya ga shin ya al'umma ke kallon wannan wurin. Masha Allah.